Bismillahirrahmanirrahim. Abu naka, babi na 15. Domin mutanen kirki ne suka haife ka, iyayenka mutanen kirki ne, ka fita cikin wannan rayuwar ko kaɗan ba ta dace da kai ba. Ba kuma ina yi maka wannan maganar ba ne a yau wai ko saboda Aisha ta zama matarka, a'a. Sai dai don a zuciyata ina burin ganin ka zama cikakken mutumin kirki, ba mai yawan cuɗanya da zunubai ba. Cikin ladabi Mus'ab ya ce mishi, na sani kawu, na roƙe ka ka yafe min rashin kawo maganar da ban yi ba tun farko. Na rinƙa ganin kamar ba ni da wani tsayayye kan al'amarina. Na manta da cewar duk wani wanda ya tsaya min ya taimake ni ko ya so ni, ya yi hakan ne a dalilin ganin tsayawarka, taimakonka da kuma soyayyarka a gare ni. Kai ne ka tsamo ni cikin halakar da na samu kaina a ciki, ka kawo ni gidan nan kuka haɗu kai da Inna kuka yi mini gata, kuka maida ni mutum, na zama cikakken ɗa mai cikakken 'yanci, kuka ɗora ni a bisa hanya ta rayuwa. Ga shi a yau kuma ka sake yi min wani alherin na raba ni da baƙin cikin da ya same ni, ka ceci rayuwata daga shiga halin butulci, na ganin tamkar ba ni da kowa, ka ba ni yarinyar da nake ganin tamkar ita kaɗai ke gare ni, in ban same ta ba kuma ba zan mallaki kaina ba. Duk kai ɗin, ka fi kowa sanin mugayen ayyukana, ka fi kowa sanin abin da nake yi. Na roƙe ka ka taimake ni ka yi min addu'a Ubangiji ya tsare min aurena da Aisha, ya kuma zaunar da mu lafiya. Kawu Gide ya ce mishi, to Mus'abu zan yi maka. To kawu ka yi min addu'ar. Kawu Gide ya shirya goro da minti game da sadakin da ya biya wa Mus'ab na kuɗi ₦3,000. Ya tashi aminin shi Malam Hadi tare da matar shi Furera da tashi matar Raliya. Suka koma a cikin motar Mus'ab suka nufi Misau. Adamu yana tuƙa su, don su je su isar da saƙon ɗaurin auren da ya yi tsakanin Mus'ab da Saddiƙa. Su ma su Mus'ab suna ganin tafiyar su suka bar gidan, cikin motar Ishaq. Su ma Misau ɗin suka nufa, zukatansu cike da farin ciki da annashuwa. Suna tafe suna hirar Kawu Gide da alherinsa. Garin Misau. Gidan su Inna Habiba a Misau ya cika ya tumbatsa da jama'a 'yan saka lalle. Ba ƙaramin cika aka yi ba a gidan kasancewar Inna Habiba ta kwana biyu ba ta yi bikin ba, tun na 'yar autarta Hamida. Sai dai ita kam Inna yanzu ne take faɗin bikin 'yar auta, don haka biki sosai ta shirya, ta kuma gayyaci 'yan uwa nesa da na kusa, ga kuma abokan arziki. Saddiƙa tana kwance a ɗakinta tun bayan saka lallen da aka yi mata, ta kasa fahimtar halin da take ciki. Ita dai kawai ta san saka lallen ya haifar mata da matsanancin baƙin ciki, damuwa gami da ɓacin rai mai tsanani. Ga shi dai ba son Mus'ab take yi ba, saboda ya fita ranta kwata-kwata, a dalilin munanan halayen shi da aka gaya mata, na kasancewar shi fasiki. To amma kuma abin takaicin shi ne, shi ma Sadisun ba ta son shi shi ma, ya fita a ranta. Ba ta ƙaunar ko sunan shi ta ji ana ambata mata, ta fi so a bar ta kawai, a bar ta ta yi zamanta haka babu auren, shi ma auren ba ta son shi. In ban da kar ta yi saɓo ma da ta ce ta tsane shi, don daga tasowar shi ta samu kanta cikin yanayin da take ciki a yanzu, na baƙin ciki da ƙunci, da tsiraran waɗanda ake ganin girmansu. Malam Abdullahi ya fito yi wa baƙin shi rakiya, lokacin da Adamu ya yi fakin a ƙofar gidan, cikin motar Mus'ab. Da farko ya ɗauka Mus'ab ɗin ne, sai da ya ga fitowar Adamu da sauran mutanen da suke ciki nan da nan ya yi sallama da baƙin nashi, ya juyo tarar Malam Hadi. Barka da zuwa. Ya isa da shi ɗakin shi na waje. Su Baba Furera kuma suka wuce cikin gida, inda su ma suka samu tarba mai gamsarwa. Bayan sun ci sun sha an kuma gaggaisa an yi raha yaushe gamo, Inna Habiba tana tambayar Inna Raliya. Yanzu nan dama za ku zo amma ba ku iso da wuri aka yi saka lallen nan da ku ba. Ta yi murmushi ta ce, to ba ga shi an yi ba. Ai barin ki dai na yi ki yi yadda kike so, tunda ke ce uwar ke ce uban. Mutanen da ke wurin suka taya su dariyar da suke yi. Salamu alaikum, Gwaggo tana ciki? Muryar Malam Abdullahi ne daga wajen zaure, saboda cikowar mutane. Da sauri Bilkisu ta iso cikin ladabi tana tambayar shi, Baba Abu za a kira maka? Ya ce, i maza kira min ita. Ta yi maza ta nufi ɗakin da Abu ke ciki, tare da 'yan tsofaffi aminanta suna hirarsu. Tana jin kiran ta yi maza ta fita ta nufi inda Malam Abdullahi ke sauraron zuwan nata. Sai da ta gama sauraron bayanin nashi sannan ta shigo gida tana salati. Iko sai Ubangiji, wani baya auren matar wani, shi aure dama ya gaji haka, ko ma in ce abin da ya fi haka. Dama kuma an ce matar mutum kabarinsa.
Gaba ɗaya wurin ya yi tsit, ana sauraron kalaman nata. Ta leƙa falon Inna Habiba inda jama'a ke cike ta ce, "A'a, ke Furera ashe kun bai wa ɗanku auren shi ne da kuka zo ba ki gaya mana ba?" Inna Habiba ta zuba musu ido tana kallo cikin yanayi na rashin fahimta da son jin bayani. Inna Furera ta ce, "I Gwaggo, gani ne mun zo da aminin shi." Ta ce, "Haka ne." Ta ɗaga ido ta kalli taron jama'ar da ke wurin ta ce, "Jama'a aure fa ya zama a kan Mus'abu yake, don ɗazu da yamma kawun shi ya ɗaura mishi aure da Saddiƙa. Ga goro nan da minti da kuma sadakinta 3,000 ya bayar ya ce a kawo wa uwarta." Kukan da Inna Habiba ta saka shi ne ya taƙaita farin cikin su Bilkisu da 'yan uwanta. Gaba ɗaya aka taru a kan Inna Habiban ana ta faman ba ta haƙuri. Baba Furera kuwa cewa take yi, "Babu wata kunya da aka baki tunda ya ce a gaya miki ki sa a ɗaura wa Sadisu aure da Kubura. Ba shi kenan ba magana ta ƙare." Ita kuwa Saddiƙa tana kwance a ɗakinta ta yi kasake tana sauraro, tare da tambayar kanta mai ya sa gwaggonta kuka haka a cikin taron mutanen da ta tara. A daidai lokacin ta ji wayarta tana ƙara. Rabon da ta ji ƙarar an daɗe, don haka ta miƙa hannu ta ɗauka don ta ga waye. Duk da ta daina amsa wayar shi sai ta yi nufin amsawa, wai ta ji mai zai ce mata. Yana jin ta ɗauka bai jira ta ce komai ba ya soma ce mata, "Ina miki barka tare da albishir na zama amarya ta har abada. Aisha, ina tabbatar miki da cewar daga yau kin shiga amarcin da ba zai taɓa ƙarewa ba har abada. Dama can ni da ke abu ɗaya ne Aisha. Za kuma mu ci gaba da zama abu ɗaya." Saddiƙa ta rasa me za ta ce mishi, tunda ba ta gane me yake nufi da kalaman nashi ba, balle ta gane inda ya dosa. Abin mamakin dai shi ne, muryar shi ba ta cikin yanayi na tashin hankalin da ya kira ta a baya. Ba ta san sanda aka yi ba sai kawai ta ji ta fashe mishi da kuka. Ya yi maza ya katse layin. Ƙawarta da ta fita tsakar gida don wanke hannu ita ce ta shigo ta ce mata, "Na fa ji kamar ana cewa wai yau a Bauchi an ɗaura aurenki da Yaya Mus'abinki. Shi kuma Sadisu wai an ce a ba shi 'yar uwarki Kubura." "Yaya Mus'ab?" Da ƙarfi Saddiƙa ta yi tambayar. Nan take kuma ta sake fashewa da wani sabon kuka mai tsanani. Su Bilkisu da 'yan uwanta suka yi maza suka fice daga gidan, saboda ganin an samu an shawo kan mahaifiyarsu ta daina kukan da take yi. Kasancewar dare ya riga ya fara yi, bai hana su nufar gidan Mus'ab da ke can bayan gari don su taya juna murna. Ƙwayayen fitilu sun haske ko'ina na harabar gidan. Tun kafin ka ƙaraso kuma kana jiyo sautin jama'a. Ga kuma motoci a tsaitsaye a harabar gidan alamar tuni har abokan shi da ke kurkusa sun fara isowa. A haka suka ƙarasa shiga gidan. Daga nesa suka hango shi riƙe da sigarin shi a hannu yana kuma amsa waya. "Yaya Mus'ab ashe kuma sai zama ango?" Ya yi murmushi ya ce, "I Bilkisu, abin kamar babu wuya, amma mu kam ai mun san mun ji jiki ko kuwa?" Gaba ɗaya suka yi murmushi. Nan take kuma suka shiga gaishe shi da yi mishi murna a yanayi na girmamawa. "To yaya Inna ta karɓi labarin?" Cikin natsuwa ya yi musu tambayar. Suka gaya mishi komai. Ya yi ajiyar zuciya a hankali ya furta kalmar. "Ta yi haƙuri. Ku taimake ni ku ba ta haƙuri. Ku ba ta haƙuri. Aisha matata ce, ta yi haƙuri ta karɓi hakan. Kawu ya riga ya ba ni ita, ƙaddara ce hakan, don haka ta yi haƙuri." Sun ɗan fara yin magana sai ya ɗaga ido ya kalli Hamida a wani yanayi da ya fi kama da kunya ko nadama tare da shammar. "Ba ki dai gaya wa mijinki abin da ya same ki a goshin ba ko?" Ta yi maza ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da jan gyalenta ta ƙara rufe fuskarta. Da yake goshin nata ta yi shiru saboda jin nauyin shi. Suna cikin zancen da suke yi Bilkisu ta ce, "Shi kenan, 'yan ina da biki, biki ya zama nasu sai yaya kenan?" Ya yi murmushi ya ce, "Sai ku yi sabon shiri Balki, sabon biki sabon komai." Sai Ishaq suka shigo. Sani ya wuce kicin Ishaq ya tsaya wurinsu yana faɗin ƙannen ango ne a daren nan. Suna gama gaisawa Sani ya sake shigowa cikin falon da abubuwan ci da na sha yana ajiye musu. Yana yi wa Mus'ab bayani. Ishaq ya katse shi ya ce, "Bilkisu ku fita a maida ku gida mu za mu koma Bauchi yanzu, za mu je mu sa ango a lalle. A can za mu yi hidimar bikinmu. Za mu ɗora muku nauyin haɗa mana kayan aure duk da mun san ku ma hidimar taku tana da yawa. Don haka mota za ta zo ta ɗauke ku gobe, sai ku samu Atika a Kano ku haɗu ku yi siyayyar ko kuwa?" Suka amsa da to. Mus'ab ya miƙe ya shiga ɗakin shi ya fito rungume da wasu lesuna ya zube. Ya sake komawa ya fito riƙe da akwatin matafiya ya zo ya miƙa musu. Suka buɗe suna dubawa. Sarƙoƙi ne masu asalin kyau har kala uku. Kowanne kuma yana haɗe da warwaron da suka dace da shi. Mus'ab da Ishaq suka yi signing ɗin cek guda biyu suka miƙa musu. "Ga shi nan in kun je yin siyayyar kar ku mance da kawunanku."
Suka sa hannu biyu suka karɓa tare da godiya gami da fatan alheri. Biki sosai su Mus'ab suka yi a Bauchi, don can suka yi hidimar tasu a gidan Kawu Gide. Ko ita ma kuwa Inna Habiba duk da ɓacin ran da ke cikin ranta, ɓoyewa ta yi. Hidima sosai irin wacce ba ta taɓa yi ba, ga kuma su Bilki da suka ƙara ƙayatar da bikin ta hanyar sakar mishi kuɗi sosai. An yi ɗaurin auren Kubura da Sadisu, an kuma kai ta gidan mijinta. Duk wani shiri da Inna Habiba ta yi wa Saddiƙa ta kwashe ta bayar an kai wa Kubura gidan Sadisu. 'Yan biki sun watse an bar Saddiƙa da Innarta a gida kamar yadda dama suke. Suna zaune a falon Innar suna hira. Akwatunan auren Mus'ab ne a gabansu suna ƙara dubawa. Ai zan yi maganin shi, wai shi ya iya iya shege ko? Ya zaga ya je ya kai wa Yaya maganar, shi kuma Yaya da yake bai ganin laifin shi duk da ya fi kowa sanin shi, ya ɗauki auren ya ba shi. To ai zan ga mai kai mishi ke. Kar ki yarda zuciyarki ta karyo a kan ƙiyayyar da kike yi mishi, don wannan aure da Yaya ya ɗaura ba komai ba ne illa fitina, ba za mu iya shi ba don haka ba ke ba shi. Kar ma ki yarda ki saurare shi, don ba za ki tare a gidan shi ba ma. Kuma nan ina jiran ran da zai shigo gidan nan na tutsiye shi, sai ya rubuta takardar sakin aurenki ya ba ni sannan ya fita. Saddiƙa ta kalle ta cikin natsuwa ta ce, to, amma Gwaggo, kin san da haka kike ta bani kayan shi ina ɗaurawa? Ko jiya fa turmi 10 kika bayar a ɗinko min. Ai ba zan mayar mishi da kayan nan ba. Har zinarin sun zo kenan. Ladan kukan da ya sa ni a cikin mutanen da na tara ana kallo na, ina sharɓar majinar baƙin ciki. Saddiƙa ta ɓata ido ta ce, dama an bar mishi kayan shi kawai Gwaggo, da wanne zai ji? Ta maza ta ce, kul na sake jin wannan maganar a bakinki, kwalliyarki za ki yi ta yi da su. Da daddare misalin 12:30 Mus'ab yana kwance a ɗakin shi da ke gidan shi na Misau, ya yi sha'awar a ce shi ma an kawo mishi Aishan shi, kamar yadda aka yi wa Sadisu tashi matar. Ina ma dai a ce a gefen shi take yana a kwance. Ga shi kuma daren mai cike da iska ne mai ɗauke da saƙon sanyi a cikin shi. Ko sai yaushe ne haƙƙina da damuwata za su zamo abin dubawa wajen Inna? Shi ma Baba ya yi shiru ya zuba ido yana kallon abin da ake yi min ɗin, bai tanka ba. Ya ɗan yi tsaki mara sauti, a daidai lokacin da ya miƙa hannu ya ɗauko wayar shi da ke gefen shi a ajiye, ya soma danna lambobinta. Ko ba ta amsa maganar da nake yi mata ba ai tana ji na. Bari in gaya mata abin da zan gaya mata. Tunanin da ke zuciyar shi kenan. Saddiƙa wacce gwaggonta ta dawo da ita kwana a ɗakinta, a nan gadonta suke kwana tare, tun bayan watsewar 'yan bikin. Saboda tsoron da take yi na kar Mus'ab ya shigo cikin gidan ba ta sani ba. Ɗauki mana ki ji abin da zai ce miki. Don haka ta miƙa hannu ta ɗauka. Aisha, ya kira sunan a hankali cikin jan hankali da natsuwa. Wai ni me yasa haƙƙin nan nawa ne taka shi bai da wuya wurin Inna? An fi sati guda yau tun da kawuna ya bani aurenki amma har yanzu ba a ce min ga lokacin da za a kawo ki ba. An ɗaura auren Kubura da Sadisu ne bayan nawa ɗaurin auren. Amma tuni da yake shi ɗan gata ne an kai mishi matar shi. Ki taimaka ki yi wa Inna magana mana tun da ke 'yar lelenta ce. Ki gaya mata ke ma.